Kai abin makamata gose tun yanzu tun kan je ko ina ma. I hear you.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barka da sake haɗuwa a yini na 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, wanda shine 11 ga watan 4 2023. Da ikon Allah za mu ci gaba. Kafin na akwai tambaya, ba shi mana ikra.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, yaya zakar noman rani take, musamman albasa da tumatir? Da kuɗin za a fitarwa idan an tara su, ko ku lissafi za a yi har sai sun kai nisabi? Assalamu alaikum.
To, abin da na sani, irin su tumatiri da albasa, a amfanin da aka samu na gona babu zakka a cikinsu, don ba ne abinci ba, ba kuma abubuwa ne da suke ajiwa ba. Da haka babu zakka a cikinsu, babu zakka a cikin waɗannan. Sai dai kamar idan mutum yana da wasu kuɗaɗe ko kuma kuɗinsu suka shekara, to zai iya fitar da zakka ta kuɗin, ko kuma ta in dama da wasu kuɗin ya haɗa da kuɗin da yake nasu ya fitar da zakka. Wannan shine abin da na sani, wallahu ta'ala ala wa ala. Insha Allah za mu ci gaba da ga inda muka tsaya jiya. Mun tsaya aya ta 56 a cikin suratul Araf. Da taimakon Allah za mu shiga aya ta 57. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Aka ce an kuna za ta mutu.
كذلك نخرج لعلكم تذكرون.
Aka ce an kuna za ta mutu. Eh?
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi yursilu riyah. Shi Allah shine wanda yake aiko sako ar-riyah, iska. Arrihu ɗaya, ar-riyah iso, to ni ba san iskoki ko akwai Hausa, akwai jam'in su sosai haka, ba za a ce na aljanu ba ne, babu ko?
Kila sai ko masana Hausa sosai, amma aka ce iskoki, to abun Bahaushe fa aljanu kenan. Iskokai wancan, wannan kuwa iskoki. To ba iska ɗaya ce a Hausa, sai dai masana Hausa za su ƙarshen ta ba za a rasa ba. Allah shi ne yake aiko da iska da yawa, iska da yawa, bushra, don ta zamo albishirori bai ne dai rahamati, gab da zuwan rahamarsa, shi ne ta ruwa. Allah nake sako iska don ta zamo albishir gab da zuwan rahama ta saukar ruwa. Da aka haɗa hadari, wannan iskar da za ta fara nuna cewa lalle insha Allah da rahamar Allah za a yi ruwan nan, ta zo sai ka ga duk ana mana alhamdulillah, sai ka ji jiki ya sanyi, gari ya daɗi, daga nan sai ka ji ruwa. A wani gu Allah ya ce wa min ayati an yursila riyaha mubashirat, yana daga alama ƙudurar Allah da ikonsa da cewar ya cancanta a bauta masa shi kadai, yake aiko da iska da yawa don ta zama mai bishara, ma'ana ta zama albishir ne kafin zuwa ruwa. To da aka kira arhama, sai tun da kun kawo na tura ƙofar tura ta, da aka kira ruwa rahama, Allah ce bai da rahamati. A wani gu Allah ce huwa allazi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Allah ne ke saukar da algaitha ruwa a min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun yanke ƙauna, sun ga gari ya yi fari sosai, wa yanshuru rahmata, sai kawai yaɗa rahamarsa ta ruwa, sai ka kuma kowa na jin daɗi. Saboda haka ana kira rahama ruwa rahama ce, kuma dama rahama ce ta ko'ina, rahama ce ta gari daɗi, rahama ce ta a samu rahama da arziki. Hatta idza aqala sahaban thiqalan suquna, har yayin da ita iskar nan ta ɗauko gizagizai thiqalan mai masu ɗauyi ɗauke da ruwa, Allah ce suqunahu, sai mu shayar da shi ruwan, li baladin mayit, ga garin da ya zamo ya mutu, ma'ana gari da ya zamo ya yi faƙo, komai ya bushe, ana ta neman ruwa. Allah ce fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da sababin wannan hadarin ruwa, fa akhrajna bihi min kulli thamarat, daga nan kuma Allah ya ce sai mu fitar da ta sababin ruwan nan min kulli thamarat, daga dukkanin nau'in ɗan ice, da ƙwaya ne ko na ice, dukkan dai tsirrai. To da yawa Allah yake wannan ba da misalin cin Alƙur'ani. Allah ce kaza da kai da kuka muna yin haka, nukhrijul mauta, haka wata ran za ku fitar da matattu daga kabarinsu, daga kamar an yi shuka ta fito fer, aka wata duk za a fito fes a watsa bayan ƙasa. Muna muku haka ne la'allakum tazakkarun, da haƙiƙa da fatan tazakkarun za ku astu ku gane cikar ƙudurar Allah da ikonsa da cewa eh lalle ya cancanta a kare tashi abota aiwa manzansa biyayya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce wal baladu tayyib, gari da yake mai tsarki mai daɗi lafiyayye, ya kharuju nabatuhu, sai fitar da tsirinsa bi izinin rabbi, da izinin ubangijinsa. Gari ko ƙasa da take lafiyayya, Jigawa mai kyau, ko ƙaƙaruwa ya zo sai kaga tsiri ya fito, amma komai fa sai da izinin Allah. Wallazi khabusa, garin ku da yake mai muni faƙo, la ya kharuju, ba ya fitar da tsiri illa na kida sai da ƙyar. Malamai sun ce wannan misali Allah ke bayarwa tsakanin kafiri da mumini. Muminin da yake da ya ji maganar Allah zai tsaya nutsu, ya fahimce ta, ya hankalci bayanin Allah ko bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji wa'azi, yi aiki da shi. Dama tunda zuciyar a ta mai laushi ce, lafiyayya ce, duk abin da ta ji na gaskiya Kawai kai tsaye zai huce ya samu gindin zama. Shi kwa kafiri, tunda zuciyar dama ta ƙeƙashe, ta bushe, bilhassali ma a kulle take, duk abin da za ta ji na gaskiya babu kafar da gaskiyar da za ta samu ta shiga zuciyar nan, ballantane har ta karɓa, ballantane har ta yi aiki, gabbai su yi aiki da sauransu. Za a iya ƙara cewar kuma ta ɗauki nau'in mutumin da yake kullum ina zuwa gun wa'azi, gun ƙala Allah ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana nutsar da zuciyarsa, ya buɗe zuciyarsa, ya ji, ya fahimta, ya aiki iya iyawarsa. Ba za ka haɗa da wannan kwata-kwata kullum kunnensa a toshe ike, baya jin komai na ƙala Allah ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka haɗa su ba. Wancan nan da nan, wannan da ya ji za ka ga ya zuciya ta karɓa, yana aiki da shi. Wancan kuwa tun da bai saba ba, bai saba ba, nan da ma aka yi sa'a ijin sai ka ga gun zuciya ba ta saba ɗaukar irin waɗannan abubuwan ba, sai ka ga yana shiga da ƙyar, in ba an samu ya shiga ɗin. Allah ya kare mu. Allah ce kazalika nusarriful ayat, haka muke bayyanawar ayoyinmu, mu sassarrafa su, mu nawwa'a su, mu nawwa'a ma'ana mu cancanza bayani tanan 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 tanan, duk dan da qawm yashkuru, ga mutane da suke godewa Allah, ma'ana suke kaɗaita Allah, su biya ga Allah, su kuma furta da fata bakin su ce alhamdulillah. Duk nau'in da za mu bayani da ayoyinmu don kowane mutum ya fahimta ya gane, Allah ce haka muke yi. Allah ya samu dace. Laqad arsalna.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
To, yanzu kuma za a shiga ba mu kisoshin annabawa da yadda suka yi gwagwarmaya da mutanensu, da kuma irin yadda za a ji farkon abin da yake wajibi a addini, da yadda za a ji annabawa juriyarsu, da kuma yadda za a ji yadda kafirai, musamman masu faɗa a cikin al'umma, suka yi ta ƙoƙarin haure gaskiya da duk yadda za su iya, amma ƙarshe ba su kai labari ba. Ba su kai labari ba. Irin waɗannan isoshi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu dama a ji gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya, irin yadda kaga ana yi a yau, ba yau faro ba. Amma da in kana da imani, kana da hankali, kana da tunani, za ka gane kan cewar duk yadda aka kai da ƙoƙarin danne gaskiya, duk wanda suka riƙe gaskiya su suke kyakkyawan ƙarshe, suke gama lafiya. Duk wanda suka bar gaskiya su suke mummunan ƙarshe, suke kuma su mummunan ƙarshe, kuma ba sa iya dai hana gaskiya ta kai gaci. Allah subhanahu wataala ya fara da laqad arsalna nuhan, aka fara da annabi Nuh, saboda shine farkon manzanni. Tun daga annabi Adamu an yi ƙarni kamar 10, kamar yadda malamai suka ce. A lokacin kuma Tun daga Annabi Adamu mutane duk suna kan addini, kanan nasu ummatan wahida. Lokacin mutane suna kan addini ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu lokacin Rasulullah, ba wata shirka ba komai. Har sai daga bayan da aka fara tafiya ce tafiya, wasu mutane bayan Allah wala ya gusa wa uka wa nasra ko وقال لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Wannan sunan bayan Allah ne, mutanen kirki. Sai mutanen su da suka ga da suka mutu sai suka gina butun butumansu don mutunta su, su ba don zimmar cewar a bauta musu ba. To tafiya ce tafiya tafiya ce tafiya tafiya ce tafiya, ilimi ya ƙare, fajirai suka fara mai duniyar. Kawai sai aka ce waɗannan mutanen aka mai da su gumaka ake bautawa wannan butun butuma. To shi da ana tsakar haka a shekara ta faru, sai Allah ya turo annabi Nuhu, shi yasa ake kiransa farkon manzanni. Allah ya ce wal kad arsalna nuhan, haqiqa mun aiki, lalle wallahi haqiqa mun aika annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanansa. Faqala, da ije ya kama wa'azi ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ijawo su a jika mutane na, ibudullah ubudullah, ku kaɗaita Allah ga bauta, ku kaɗaita Allah ga bauta. Kun ga abin da ake farawa. Duk wani annabi da za mu ji da wanda yake farawa a samu ai la ilaha illallah Muhammadu lokacin Rasulullah, kamar wannan ku ce la ilaha illallah wa anna nuhan Rasulullah, ku yadda da wannan. Malakum min ilahin gairi, malakum min ilahin gairu, malakum min ilahin gairu, ba kuma fa da wani macancancin bauta in ba shi ba, a kuɗi ta shiga bauta. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce ina jiya muku tsoron wata azaba ta nuni mai girma in fa ba ku yi wannan imani ba. Kaga shine wa'azi cikin lalama da mutuntawa da kuma kalmomi ƙanana. Sannan aka gaya musu cancantar wanda ya kamata su bautawa, aka gaya musu hatsarin ƙin yin haka. Shikenan fa, kaga ba wata magana ce mai zafi ba. Ƙalar mala'u mai ƙaumi, shikenan sai mutane almala'u, manyan mutane masu faɗa a jikin al'umma, shugabanni, duk wanda yake fulogi ne da shi za a rufe ƙofa a hukunta al'umma, shine almala'u. Wannan su ne alherin al'umma, su ne matsala al'umma, shugabanni. In sun zama mutanen kirki, sun karɓi addini, sun bi Allah, sun bi annabi, to su al'umma ta haɗu da alkhairi, sun zama alkhairi, al'umma su ma za su ga alheri. In an samu akasi, to su ne matsala, sun zama bala'i, al'umma za ta shiga bala'i. Da haka ake magana a kansu, don su talakawa bi suke, mai gidansu suke bi, duk ina ya koma sai su koma, da ya fito ya ce ya koma jam'iyya kaza, koma za su. Da haka shugabanni da sun fito sun ce addinin musulunci muke, kowa bi zai yi. Da sun fito sun shiga ɗaki sun tattauna sun yi mitin, sun fito sun ce ba za a yi wannan addini ba, ba mu yi. Da sun shiga mitin sun je sun rufe kansu, sun fito sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Amsa su kenan, mu haƙiƙa muna ganin ka kai annabi Nuhu, kai Nuhu ɗin nan, fi dalalin mubin, kana cin wani halaka. Halakan ma wai ba wani koyon halaka ba, halaka gan a fili, in ana neman halakakke na gidi kai ne. Da suka shiga mitin, sakamakon mitin da ɗin ne ba suka sanar a mitin ɗin nasu kenan, sakamakon taron da suka fito abin da suka ba da sanarwarsa kenan. Ba shi kenan al'umma ba za su ba addini ba, sun kashe, sun cutar, sun cutu, sun cutar. To shi kuma annabi, annabin Allah ne, ba fushi. Kala sai ce ya ƙauni, game da Allah yake gaya mana, ya ku mutane na, har yanzu bai watsar da su ba, yana jawo su a jikinsa. Wannan kaga zai ƙara koya mana yadda mai da'awa ya kamata ya jawo al'umma kusa da shi.
Ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi dalala, wallahi ba wani hauka a tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni wani manzo ne kuma daga ubangijin halitta baki ɗaya. Ba hauka ba halaka a tare da ni. Inda halakakken ne ai da za ku ga alama tintin, ai ba yau nake a cikin ku ba. Ni manzo ne na ubangijin halitta baki ɗaya. Iqara Allah ya gaya mana, iqara musu bayani, uballikum risalati rabbi, ina isa muku da sakonnin Ubangiji na, wa ana lakum wa ansahu lakum, ina kuma ku nasiha. Nasiha ita ce ka kara mutum tsantsar abin da zai amfane shi, kuma ka nisantar ka gaya masa abin da zai amfane shi da kuma abin da zai cutar da shi. To abin da faɗa nake muke kenan, wa alamin Allah ma la ta'lamu, ya ce kuma na sani daga Allah abin da ku sani ba. Na san Allah, na san haɗarin da za ku shiga idan ku imani da abin da na zo da shi ba. Na kuma san alherin da za ku haɗu da shi in kun imani da abin da na zo da shi. Yasa nake ga muku na sani daga Allah abin da ku sani ba. Zaman ku lafiya, ku zo ku imanin nan. Kaga dai har yanzu ina cikin masu magana mai taushi, duk da su sun masu yayi musu mai taushi ba wani ɓatanci a ciki, amma da suka tashi ba shi amsa, da suka yi mutum suka ba da sanarwar taron su da suka yi, akwai cin zarafi a ciki. A ce kai halakakke ne na gidi haka kawai. Kaga shi bai musu mai zafi ba, su masa mai zafi, amma dai tashi raddi bai sake musu mai zafi ba. Da ce ba ni da wani hauka ba, ai ba ni da wani halaka, ga ma matsayina, ga abin da na zo ne muku, ɗan aike ne, kuma ɗan aike nan daga Ubangijinku, Ubangijin duk halitta. Sannan kuma akwai haɗari, ni na san haɗarin in ba ku yi ba. Akwai alkhairi, ni na san alkhairi in Allah sa ku kai. Aw ajibtum, domin sun yi mamaki. Allah ke gaya mana sai ce aw ajibtum, kwa yi riƙa mamaki ko kwa yi mamaki an ja akum zikirun min rabbikum, saboda cewar wani gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum ɗan cikinku, ba fa daga sama da duro ba, ta hannun wani mutum daga gare ku ɗan cikinku, liyunzirakum, kuma ya zo ne da wannan gargaɗi, liyunzirakum, don gargaɗe ku da ku kiya, don gargaɗe ku kar ku fa, don gargaɗe ku cewar ku kiyaƙin imani da wannan. In ku inzar shine gargaɗi, kada ka ki gaskiya don akwai haɗarin zai faɗa maka ka ta. Wani tattaku don ku samu taƙawa, ma'ana ku samu abubuwa da za ku yi na taƙawa, yi kaza bar kaza daga Allah da manzansa, bar kaza bar kaza, don ku samu wannan. Wala Allah kun turhamu, domin ƙarshe Allah ya ji kanku. Wannan fa shine abin da nake tafa da shi. Duk dalilin me abin mamaki ana dan gargaɗe ku ne kar ku faɗa halaka, abin da za ku cutu har duniyar da kuke homa da ita, ba maganar lahira ake ba. To ina gargaɗin ku kar ku je ku faɗa musamman haɗarin lahira. Sannan kuma don ku samu taƙawa, da daga taƙawar nan za ku samu kariyar kanku daga sharrin duniya da sharrin da yake a lahira, za ku samu alkhairi. Sannan ran Allah kun turhamu, da haka kuma a jikanku. Shikenan fa kazzabu, duk ba su yadda ba, duk wannan lalama da yi musu sai suka kakkaryata shi. Allah ce fa an jaina ku, mu kuma muka tsere da shi, wallazina ma'ahu fil fulk, da shi da wanda suke tare da shi, wanda suka imani da shi, duk da Allah ya ga mana a wani gun wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wani imani da annabi sai ƴan mutane hikin nan ƴan kaɗan. To waɗannan ƴan kaɗan ɗin da su ɗin da suke cikin jirgi muka tserar da su, wa garqanal ladina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suke kakkarita ayoyinmu, innahum kanu qauman amin, lalle sun kasance su wasu mutane ne makantattu akan gane gaskiya, amma gani suna ne gani garau, amma ganin gane gaskiya ne an makantar da zuciyarsu. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukata ce ta makanci.
A yawancin in zuciya ta bakance, ganin ido baya fa'ida. So ita suna mutane abin nan. Wato shi annabi Nuhu ya fi kowa cikin annaba kamar da aka sani gwagwarmaya. Kun ga anan aka ce uballighukum risalatu rabbi, ai aka ce suka ce da shi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Ice shi kuma kamar da Allah ke laysa bi dhalala, ba ni da halaka. Suka ce halakakke ne, sun kira shi halakakke ne saboda lokacin da izo ya fara musu wa'azi sai yake ba su da, sai da ba su da ce in fa kun ki akwai wa halaka ku da ruwa. Kuma kun san Allah ya ce dama ije sassaka jirgin ruwa. Da suka ga ina sassaka jirgin ruwa, ka ce wannan halakakken fa, kaga ina haƙa jirgin ruwa, ina ƙera jirgin ruwa a ƙasa da ba teku ko rafi ba mu da shi a nan ƙasa, me za mu yi da jirgin ruwa? Halakakke. Yasa suka ce da shi halakakke. In ba halaka ba, halaka ba da rashin mafaɗi, ya za kawai ƙasar da ba san ma kogi ma ba, kogin da za a tsallaka ko komi za a yi ba, gun da za a sa rafin da za a sa komi, balle ka zo kana haƙa jirgin ruwa ƙato haka. Sannan nan ice ubalukum, za mu je yanzu kuma na annabi Hud, shi kuma sai suka ce da shi in lalana aka fi safaha. To za mu je can su kuma mu ji in Allah da mu je me yasa suka ce da shi safaha a cikin kai wauta ne. Nan kusa sai suka ce da shi balala, kai halakakke. Sannan nan suka ce da shi wa an sahu lakum, ai ice da su wa an sahu lakum, ina muku nasiha da sigar fi'il, ina yi muku nasiha ko saboda da ko da Allah fi'ila ya dullu ala dawam, kullum ne muku nasiha. Amma muka je annabi Hudu sai ce da su ana lakum nasihu da sigar fa'ili, ni mai nasiha ne, mai yi ne, nan ku ina yi. To abin da yasa annabi Nuhu aka ce wa an saulakum, saboda shi farko dai kun san Allah tabaraka ta'ala ya ga mana a wata ayar, wa laqad arsalna nuhan ila qaumi, mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, fa da bisa fihim alf sanatin illa 50 ama, ya zauna tsawon shekara 50,000 yana musu wa'azi. Shekara 50,000, 950 yana musu wa'azi. A 950 ɗin nan Allah ya gaya mana ya ce falam yazidhum du'a'i illa firara. Ko wa inni kullama da'awtuhum, ko qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Qala rabbi, a shekara 950 ɗin nan Allah yake ga mana ya ce ya Ubangiji inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na dare da rana. Shi annabi Nuhu shine ba dare ba rana, kullum aikin sa ne wa an sau kenan. Kun ga ina ta yi wa'azi ba dare ba rana, ba ɓoye ba bayyane. Sun ma inni da inni kullama da atu takanu ja'alu asabihum wastaghshu asaru wastakbaru summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Iya ɓoye addawatar fardiya, ije ya same ku a sirri ko ya same ka a sirri, wane ka ji tsoron Allah, ko ya same ku a ɓoye kuna hira, i keɓe ku ce ku ji tsoron Allah, ije dandali da daddare i da rana i wa an sahu lakum, kullum yi aiki kenan wa'azi. Shekara 50,000 haka yake ta yi, ba dare ba rana, ba ɓoye ba bayyane, ba ɗaya ba ɗaiɗaiku ba taron jama'a ko ina. Amma wa ma'amana ba hu illa qalil, ba wani imani tare da shi sai ‘yan kaɗan cikin al'umma. Da shi aka ce shi wa an sahu lakum. To sai mai je wai la'adi.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين، أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم، واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة، واذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
To, can dai shi mutanen annabi Nuhu, kuma yadda aka faɗa wani guri, an gama halaka su ta hanyar kawo ruwan tufa da ya game duniya. Duk duniya ba wanda ba a halaka ba sai wani yake cin wannan jirgin. Kuma an ɗauke shi dama jirgin an ce ɗau wanda shi imani da shi a cikinsa ne kawai. Duk duniya aka halaka su da wannan jirgin ruwa. Kun ga sakamakon sai ƙi yin abin da ita ibudullah ɗin nan, malakun ilahin gairu, shi yasa suka zama wannan. Su waɗanda suka tsira a cikin jirgin ruwan nan sakamakon sun la ilaha illallah wa anna nuha rasulullah, shi yasa suka tsira. To sai Allah zai ke ga mana waila adin, haka mun aika zuwa adawa akahum huda, dan uwansu annabi, dan uwansu Hud, dan uwansu ne Hud. Kala shi ma ice ya qaumi, kun gani duk da iri ɗaya ce, ya ku mutane na ubudullah, ku kaɗai ta Allah ga bauta, malakum min ilahin ghairu, ba ku fa da wani macancancin bauta a sama da ƙasa in ba shi Allah ba. Afala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ku kiyaye kanku daga shiga azabar Allah ba in kuna shirka kuna bauta wani Allah ko ku yarda da Allah? Duk kowane annabi in zai aikin kenan, ibudullah malakum min ilahin. Kowa in ya ji abin da ake, ba wani annabi da zai ce a fara sallah, babu, a fara azumi, a fara taimakon marayu, ai sai an tushe tukunna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ta samu gindin zama, sannan komai zai samu gurin zama. Dama Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah, hakika mun aiki a kowace al'umma mun tura manzo, in ya ji abin da zai fara cewa da su an ibudullah, ku kaɗai ta Allah ga bauta. Wajita da tsagut a nisauci bauta duk wani Allah kowaye. To shi ma iya wa'azin kenan, ba wani wa'azi in gaskiya ce nan da nan sai a yi ta a gama. A fara wannan, sauran matsaloli kuma duk sai a hankali sai in nuna muku yadda ake. Shi kenan sai mitin, aka shiga mitin, aka fito da mitin, ƙala mar'ul ladina kafaru min qaumihi, sai wannan dai masu faɗa a jin fulogan wanda ake rufe ƙofa da su aiwa al'umma hukunci na kafiran mutanen su suka ce inna la naraka fi safaha, ai lalle kai muna ganin kai wani wawa ne cikin wani wauta, ka wani ma gaula ne kai, ka ji ko? Dama kar ka taɓa saran cewar za ka samu kyakkyawar kalma tsakanin maƙiyin Allah mai adawa da addinin Allah da mumini mai kaɗaita Allah, ba za ka samu kyakkyawar kalma tsakaninsu ba. Domin ji abin da ake gaya annabawa, wa inna la nazunnuka min al-kadhib, lalle kai Muna tabbata, muna kyauce da zaton kai kana ce maƙaryata, ƙarya ma kake. Allah ki ga mishi ko ba fushi, ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safaha, wallahi babu wata a tattare da ni. To shi kuma malamai sun ce sun gaya masa haka ne saboda ya ce ku daina bautawa wannan gumakan, bauta wannan gunki auta ne, ka sassaƙa abu ka ajiye shi, ka zo kuma kana durƙusa masa, kana hurra a gunsa, kana nema a gunsa, akwai hankali ana? To haka ya ce da gumakan, da haka ku zo ku bauta Allah macancancin bauta, wani halatta ku inda matsalar ka shi zai ma, shi zai baka, shi ne mai baka komai. To da ya ga wa gunkin su haka, suka ce ai kai ne wawa. Da tashi ba su amsa sai ce laysa bi safaha, ba wata wauta a tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni wani manzo ne daga Allah ubangijin halitta. Yace uballikum risalati rabbi, kuma ina isar muku da saƙonnin Ubangiji na, wa ana lakum nasihun, kuma ni a gare ku nasihun, mai yi muku nasiha ne. Saboda shi ba kamar yadda annabi shi lokaci lokaci yake wazinsa, shi ko wancan ba dare ba rana ba wanda ba safa ba yamma ba ɓoye ba fili. Aminu kuma amintacce ne, na da garanti daga Allah subhanahu wataala. In kuna mamaki ne an turo ni na zo cikin ku, me abun mamakin an ja kuma zikirun min rabbikum, don wani gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum ɗan cikin ku, ba daga sama na duro ba. Allah ya mana ce wazkuru, ku tuna, iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, ku tuna fa bai wanda Allah ya muku, da Allah ya mayar da ku a bayan duniya, bayan halaka mutanen annabi Nuh. Wannan ya nuna daga mutanen annabi Nuh sai Adawa. Mun gane? Wa zadakum fil khalqi basta, kuma ga wata ni'imar kuma yake tuna musu. Kuma ya ƙara muku ya ƙara ƙarfin halitta, kuna da ƙarfi, domin Adawa akwai ƙarfi ga girma, garan ƙangaran kan mutane ne. An ce ƙaramin mutum mai kamu 60, kamu 60. Eh, ga ƙarfi. Saboda haka ya kun ga yake tuna su muku tuna, saboda ka tuna ni'imar da aka yi maka, tuna ni'ima yana sa ka imani in kana da hankali. Kun ga fa abin da ya faru ga wasu wani aka halaka ku aka dawo da ku. To wannan fa ni'ima Allah ya muku, tuna ta. Sannan ku ƙarfin da aka yi muku fa na lafiya ba yi muku, ba yi musu ba, ku tuna wannan. Fazkuru ala Allah, ice kai ku tuna da ni'imomin Allah, la'allakum tuflihun. Haƙiƙa kun yi haka kwa samu babban rabo. Alfalahu shine samun abin da kake so duniya da lahira, tsira daga abu da kake tsoro duniya da lahira, shine falahu. Shi sa ce in sun imani na la'allakum tuflihun. Saboda ka ko yau kai imani, ko yanzu kai imani ka ba Allah, kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka samu tsira daga abun gudu duniya da lahira, za ka samu alheri daga abin da kake so duniya da lahira. Ko yanzu ka gyara imanin ka, ka ƙara inganta alaƙarka da Allah subhanahu wataala, alaƙarka da iyalai, alaƙarka da sauran halittar Allah da kake mu'amala da su. Komai kana yi, taimakon marayu nan da ɗaurara nan, kana iya ƙoƙarinka, wallahi za ka samu kariya daga abin da kake tsoro a duniyar balle lahira. Za ka samu abin da kake so na arzikin a duniyar balle lahira. Abin da ya gaya musu kenan, ku tuna wannan ni'imomin Allah la'allakum, haƙiƙa da kun imanin nan, domin da Allah ta zo daga wajen Allah ma'ana ta tabbas, haƙiƙa za ku samu rabantuwa. Alfawzu bil matlub wa najatu min al marhub, tsira daga abun gudu duniya wa ukura, samun abun so duniya wa ukura, duniya da lahira. Shi ma da ya tashi ba su amsa, bai ba su mai zafi ba, kamar da muka ji sun sake masa raddi. To su raddin ta dai maƙiyin Allah Wanda shi wanda zuciyarsa ta bushe, in aka gaya masa ma wata tausan magana, maimakon zuciya ta ƙara taushi sai ta ƙara fitircewa, sai ta ƙara tsauri. Kamar yadda Allah ya gaya mana, sai suka ce ƙalu jitana, shi yanzu an kai ka zo mana ne da irin izgilancin nan lil abdullahi wahada, wai nan ka zo nan da ka kira mu bauta Allah shi kare, wanda zaru ma kana abudu aba'una, shikenan mu bar abin da iyayenmu tun kaka da kakanni suke bauta. Kun ga bari, kun ga bin iyaye ko? Wai yanzu nan kai ka zo ne ga mai wa'azi, mu bauta Allah shi kadai, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. To ba za a yi ba, fati na bi wata ibira. Ka zo mana da alƙawari, ka zo da abin da kake alƙawarta mana da azabar, in kunta min as-sadiqin, kana ce masu gaskiya. Ku ji wannan taka, ku ji wannan taka hayi. Qala, sai Allah ya ga mana sai ya ce kad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Haqiqa azaba rijis wa ghadab da fushin Allah ya wajaba akan ku inda ba ku imanin nan ba. Atujadiluna ni, yanzu kwa iya fito na ku duka ja in ja da ni fi asma'in akan wasu sunaye na gumaka, sammaitum a kuka ambata a wanki kaza gunki kaza, ku samu suna da kanku, antum aba'uku aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazalallahu biha min sultan, abinda Allah bai saukar da wata hujja akan haka ba. To fantazu inna ma'akum minal muntazir, ku jira. Wannan tahdidi ne, tsoratarwa ne, ku je ku jira, inni ma'akum minal muntazir, ni ma ina nan tare da ku cikin masu saurari. Ku jira ku ga abin da zai sauka, ni ma zan jira in ga abin da zai sauka a kaina. Mu ma za mu zauna, mu ma masu da annabin da jama'a tasa, yace za mu jira mu ga me zai faru a kanmu. Wannan da suna da hankali sai su dawo. Amma da ike kamar yadda na ce, shi mara rabo in aka ga abin nan, aka gaya masa gaskiya sai ƙara bijirewa. Suka ki kuwa fa an je dahu, muka zo da halaka, muka kawo musu iska, muka tsere da shi annabi wallazi na ma'ahu, da shi da wanda suke tare da shi, bi rahmatin mina, da sababin wata rahama daga gare mu. Allah ya ce muka tsere da su. Saboda haka duk yadda ake kana da imani, ka tsaya kan gaskiya, za ka tsira. Duk wannan ai Allah baya canza. La mubaddila li kalimatillah. Allah ce wa qata'na dabira alladhina kadzabu, ya muka tumbuke ƙarshen waɗanda suka yi kakkare ta ayi, muka tumbuke su, muka hambare su, muka halaka su. Wa ma kanu mu'minin. Allah ce ba su kasance mu'minai ba, sun shiga uku. Allah ce ba su kasance masu imani ba. Dalili kenan, duk inda ka ji mai tsira ya tsira, imani irke Allah da manzan Allah. Duk inda ka ji wani ya halaka, ya halaka ne don bai riƙe Allah da annabi ba. Wannan kuma har abada haka za ta fi. Allah ya kare mu. A wani kuma Allah ce wa utubu fi hadhihi dunya la'anatan wa yawmil qiyamah, ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi hud. Bayan an musu haka, Allah ya ce muka biyo musu da wata la'ana a nan duniya za a ta tsine musu wa yawmil qiyama, da ranar alkiyama. Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna adan kafaru rabbahum, ada sun kafirce ubangijinsu, ala bu'dan li'adin qaumi hud, la'anar Allah ta tabbata ga adawa mutanen annabi Hud. A wani gun haka Allah ce da su. Sai mu je gaba, ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
To, Allah ta'ala ya ce mun aika wa ila samuda akhahum salih, mun aika zuwa ga samudawa shi ma dan uwansu Annabi Salih dan uwansu ne. Kala Allah ki ga wanda da ije an tura shi ya zama annabi sai ya ci ya qaum ya ku mutane na irin gumo su jikinsa. Ubudullah, ku kaɗai ta Allah ga bauta. Malakum min ilahin, kun ga duk iri ɗaya ne, duk iri ɗaya ne, shine dai har abada ba sa canzawa a tauhidi. Abu da ake canza kawai shari'a, ayi kaza ayi kaza, amma a tauhidi ɗaya ne. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa hujjoji, hujja ta je muku fa daga Ubangiji. Duk hujja da kuke so ku gane Allah ne kaɗai cancanci bauta fa ta je muku. Duk da hujja da kuke so ku gane ni manzon Allah ne fa ta je muku. Hadhihi naqatullah, ga wannan da kuke gani taguwa ce ta Allah. An ce taguwar Allah ce dan darajantawa. Ita ce taguwar da suka nemi annabi Salih in annabin Allah ne, suka nuna wani wata kamfa kurma cewar ka fito mana da taguwa tara, ta fito kuma za su ibada suka ƙi. Saboda haka sai to ga tarar naqatul lahi taguwa ce ta Allah, la kuma aya hujja ce akan ku. Fazaruha, ku ƙyale ta, ta kulfi ardillah, ta riƙa cin abinci a ko ina cin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'u, kar ku shafe ta da wata cutarwa, kar ku kashe ta. Fa ya'khudhukum azabun alim, in kun haka azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Ko fakazzabu faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Suka ƙaryata suka kashe ta. Kenan Allah ya ce fadamdama alaihim, kawai muka shafe su. Kai da jin wannan kalma fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, saboda kafircin su akan level ɗin garin fasawaha. Allah ce Annabi Sali ya ci gaba da musu wazkuru iz ja'alakum khulafa, ku tuna lokacin ni'imar da Allah ya muku da imai muku isa ku ne mamaya min ba'di ad, ko bayan ada, wanda ya nuna su kuma sun zo bayan ada. Wa bawwa'akum fil ard, izaunar da ku a duniya haka. Mu ba fa yanzu mun tuna wai mu aka mu wata aya ba huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, shine Allah wanda yake mai da ku a bayan ƙasa. Da can ɗin nan ba mu, wata ran zaka duk mu ma ba mu, yanzu mun mai, wata ran duk ba mu, an mai wasu. Mu ma yanzu mu tuna mai wasu da muka yi a baya, mu ƙara inganta imanin da riƙon mu ga Allah da manzon Allah, ƙara inganta alaƙa mu tsakaninmu da Allah, da inganta alaƙa mu tsakaninmu da iyalanmu da sauran wanda muke hulɗa da su na halittar Allah. To ya ce ku tuna ni da Allah ya muku zaune da ku a bayan ƙasa, tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna gina soraye ko benaye ko gidaje, min suhuliha, daga gun ƙasa mai laushi, gun haka, ma'ana kamar suna yin ginin bulo, Haka an ce malamai sun ce lokacin zafi suna sai su gidaje irin na ƙasa haka mai laushi. Wata ne tuna aljibala buta, ku kwakwale kuma duwatsu ku gida a ciki. Malamai suka ce lokacin zafi, lokacin sanyi su ne kaɗai aka samu cin halittar Allah wanda za a samu dutse kawai don ƙarfin tsiya su kwakwale su gida a ciki. Da ƙarfin tsiya za su kwakwale shi, ba da yanzu ba na yanzu da za a sa na'urori da zamani. Ka ku ai ba wani technology da ikai nasu, kawai su yi gida a ciki. Lokacin sanyi sai su shiga duwatsu, lokacin zafi sai su koma waɗancan. Malamai suna cewa su suna da sun yi tsawon kwana su ma, dan in sun dogara da gidaje na bulo sai gidajen rushe ba su mutu ba. Saboda haka sai dai sun haɗa da na dutse. Fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah, wala ta'asa fil ardi mufsidin, kada ku barna a bayan ƙasa, mufsidin kuna masu fasadi. Barna a bayan ƙasa ita ce a ci gaba da saɓawa Allah a hana addini tsaya, shine babban barna. Fasadi da barna a bayan ƙasa iri biyu ne: saɓawa Allah, a ruguza duniya, a ruguze gari, fasadi ne ƙarami. Barna saɓawa Allah shine babban fasadi da yake lalata ƙasa. Ko da duniya ta yi kyau, in dai da saɓa Allah sunan ƙasa a guje, sunan duniya a guje. In dai saɓan Allah yana tashi shi ke tashi, ba a maganar addini, to a guje ake. Kuma alama ce ta cewar ko yanzu ba wannan da muke gani kyan da ake wannan alama ce ta cewar dama ai Bahaushe ya wata magana wai in ka ji ganga tana zaƙi fashewa za ta ai fashewa ce ta to bisa ka duniya tana ƙara kyau, tana kuma ƙara zaƙi. Kawai daidai mai imani kawai zama cikin shiri. Shi ma sai suka shiga mitin. Almala'ul ladina istakbaru min qawmihi, shugabanni ba su faɗa aji na lalata su ne matsala idan ba su imani ba. Ko har kullum shugabanni su ne matsala. In dai ba su in sun gyaru su ne alkhairi, al'umma ta zama mai alkhairi. In su ɓaci ta zama al'umma ta zama lalatacciya. Su ba sai shiga masu girman kan shugabanni min kawai cikin mutanensa, sai suka faɗa lillazina sul'ifu talakawa da suka shiga mutum su sai suka tattauna da talakawa. Amma talakawan liman amana minhum, wanda suka yi imani, aka kira su aka zauna da su. A ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi, wannan izgilanci ne. Wai yanzu ku ba nan kun yadda cewa wai Annabi Salihu nan, Salihu ɗin nan abun aikowa ne daga ubangijinsa, kun yadda? Kun san haka kuwa? Izgilanci ne. To ka san duk sannan imani irga zauna kake jin Allah kake jin tsoro, ba za ka ji tsoron wani ba. In kana jin tsoron wani to baka ji tsoron Allah ba. Amma kana jin tsoron Allah ba za ka ji tsoron wani ba akan da yana akan tsoron Allah, ba za ka ji tsoron wani ba. Amma kai kana jin tsoron wani akan tsoron Allah, to baka jin tsoron Allah ne. Sai suka ce qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Eh gaskiya mu mun imani da abin da aka aiko shi da shi. Mun imani da abin da aka aiko shi da shi gaskiya. Ya kuma rage naku. Kila duk an kira su a abin nan inda ko cinye naman su za a yi sai a yi. Kaga ai abin da mutanen Fir'auna suka yi lokacin da ya ce sai ya yanke hannun sai ya kaza ya kaza zai musu kaza. Sai kalu na nusraka alama ja'ana min al-bayyinati. Ko menene? Faqad ma anta qaf inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya.
Ba za mu taɓa zaɓa ka akan abin da ya bayyana gare mu na gaskiya ba. Kai duk abin da za ka yi kawai, abin da za ka iya duniya ne, duk hukuncin da za ka iya na duniya ne, kama yi duk abin da za ka yi, kuma in ka yi tashi iya abin da za ka iya fa iya na duniya ne, kuma duniya ba kisa, bayan kisan sai me? Inda mutum ya ji tsoron Allah, to ba zai tsoron kowaye ba akan tsoron Allah. Qala allazina istakbaru, na ga ba mu iya kai wannan gurin ba, lokaci yayi ya so sai mu tsaya nan, saboda ina da wata ina bayani ko bayani da na ji wadda tana damuna, amma wani bawan Allah ya aiko da ₦2,000. Tafsir maza na jiya an samu ₦805, ₦5. Wata baiwar Allah ta aiko da taliya katan ɗaya. Allah saka musu da alkhairi. A tafsirin mata na safe yau an samu ₦4,200. Jimlar kuɗi yanzu akwai ₦267,695. Allah ya saka kowa da alkhairi. A nasiha da ita ke da ita akan wani hadisi ne. Wani malami ne yake cewa kai ɗan uwa, kana so Allah ya yi maka bakin ciki, ya gusar da damuwarka ta duniya da lahira? Kana son Allah ya sauƙa maka lamuranka, harkokinka duk da ka sa a gaba Allah ya sauƙa maka shi, ka riƙa samunsa cikin sauƙi, harkoki su buɗe. Kana so Allah ya rufa maka asiri, su aibobinka duniyarka da lahirarka? Kana so ka samu taimakon Allah? Kana so ka samu hanya mai sauƙi ta samun shiga aljanna ba wahala? Kana so Allah ya sa ka cikin mutanen da nutsuwa za ta sauka a kansu, rahama za ta lulluɓe su, mala'iku za su kewaye su, Allah ya ambace su, ya ambace ka ga jama'ar mala'iku? Ya ce na hore ka da kula da wani hadisi da aiki da wani hadisi da Muslim iwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wani iyayewa wani dan uwansa musulmi bakin ciki daga cikin bakan cikin duniya, ba duka ka yayi masa ba, wani ɗaya kai cikin bakan cikinsa, da fasalla an kurbatan min kurabi yawmal qiyama, Allah zai yayi ma bakin ciki daga cikin bakan cikin ranar alkiyama. Wa may yassara ala usirin, duk wanda ya sauwaƙa wa ɗan uwansa musulmi, ya sassauta masa, ya sauwaƙa masa wannan bara, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai sauwaƙa masa al'amarinsa a duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda irfa asirin wani ɗan uwansa musulmi, satarahu Allah fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai rufe asirinsa duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akihi. Allah yana taimakon bawa mutukar shi ma bawa yana taimakon ɗan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa man salaka tariqan yaltamisu fi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Duk wanda ya kama hanya ta zama ɗalibin makaranta, Allah zai sauke masa yadda zai samu shiga aljanna. Duk yadda aka kamar da kanka ɗalibin ilimi, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya alƙawarin sai ya sauke maka yadda zaka ka shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa majtama qawmin fi baitin min buyutillah Babu wasu mutane da za su haɗu a ɗaki cikin ɗakin Allah, masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasuna, suna darasan tashi, suna karanta shi tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya saukar da nutsuwa a kansu, nutsuwa daga Allah, Allah ya sa musu nutsuwa. Wa gashiyatuhum rahama, sai rahamar Allah ta lulluɓe su. Wa hafatuhum mala'ika, sai mala'iku sun kewaye su. Wa zakara Allahu fi man indahu, sai Allah ya ambace su a cikin wanda suke gunsa, ma'ana mala'ika, mala'ikatul muqarrabun. Allah sai ya ci ga suwa na can, ya ambace su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man badda bihi amaluhu lam yusra bihi nasabu. Sai hadisi sai kare da duk wanda aikinsa jinkirtar da shi gobe kiyama, ba wata nasaba tasa da za ta huce da shi ta gaggautar da shi. In dai aikinka ƙasa ƙasa yake, to ko ɗan waye kai, to ba wani, ko ɗan waye kai, komai nasaba ka ga wani na kirki ba zai sa kai gaba ba. Kiyama ita ana zuwa ne da ita kawai da imani da aiki, ba da ɗan wane ko jikan wane ba. Saboda haka wannan hadisi ya ƙunshi kowane abubuwa da muke da buƙata a cikin rayuwarmu, hatta abin da ya shafi faɗakarwa akan taimakon marayu ko taimakon maraurana, wani hadisi ya ƙunshi komai. Hatta maganar kasancewa mutum ya zama ɗalibin ilimi, yadda za a sauke masa yadda za a shiga aljanna. Na faɗa cewa in ka ji wannan, wanda kenan ba ɗalibin ilimi ba, kamar za a toshe masa hanyar da zai shiga aljanna. Sannan kawai ka dage ga aiki, ituni bi amalikum la bi ansabikum, ku zo min da aikin ku, ija annabi sallallahu alaihi wasallam alkiyama, ba kai dan wani jikan wani ba. Allah, annabi ce ba zan iya maganta muku komai ba, imani kawai. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah ka yarda da shi, wani muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Tambaya.